Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia.
Masauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda a yau muke ɗauke ne da wani sabon littafin mai suna Aliyu Gadanga, wanda Jamila Umar Janaf ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu kamar yadda kuka saba tun daga farko har zuwa ƙarshen wannan littafi domin jin abin da labarin ya ƙunsa. Sunana Zainab Mai Agogo. Marubuciyar ta fara labarin ta ne kamar haka. Garin Gombe, a wani babban masallaci da ke unguwar nan ta masu hali, wato Federal Low Cost. Motoci ne suka cika unguwar tun daga farkon fara ta har ƙarshen ta. Layin masallacin kuwa babu masaka tsinke saboda yadda motoci suka haɗa uban gosulo. Kana kallon wajen zaka tabbatar da tabbas wani kusa ne a gwamnati yake aure, da yake ranar ta kama ranar ƙarshen sati ne, wato Asabar. Abin da zai baka mamaki shine sojojin ƙasa ne birjik a wajen sanye da kakinsu suna muzurai. Gefe ɗaya kuma 'yan sanda ne. Su ma kamar an yi hayar su sai gyara fakin suke yi. Tawagar ango ce ta fara isowa cikin haɗaɗɗun motocinsu na alfarma, bayan su kuma motar sojoji ne suna tafe da jiniyarsu da bindigogi a hannunsu da bulalai, suna wani zazzara idanuwa abin tsoro. Tuni jama'a aka dinga darewa domin kowa na tsoron ya gifta soja ya falla masa dorina, wacce kila sai ya kwana 10 yana jinya bai warke ba. Motocinsu ba su gama tsayawa ba, jiniyar motocin mai girma kwamishinan jihar Gombe ta fara yi wa mutane maraba, wato CP Ahmad Sidi na iya tare da tawagarsa shi ma suna zuwa suka faka motocinsu. Nan da nan kuwa 'yan sanda da ke biye da su suka hau buɗe musu motocin nasu. Tabbas inda ake biki can ake yi, domin manyan mutane ne suke fitowa a cikin shiga ta alfarma. Dukkaninsu sanye suke cikin wasu dakakkun shaddoji suna ɗaukan idanuwa da hulunan su zanna bukar. Sai faman fitowa suke yi, ba su tsaya wajen mutane ba, suka shiga cikin masallacin bayan an buɗe musu hanya. 'Yan jaridu kuwa suka yi cincirindo suna son jin ta bakin kwamishina, amma masu tsaronsa ba su ba da damar yin hakan ba. Kakare shi suka yi har ya danganta da cikin masallacin, inda waliyan ango da sauran manyan mutane har da babban limamin masallacin suke jiran su domin ɗaura auren. Jabir ne ya kalle shi ganin yadda ya wani gida kamar yana kwance a ɗakin matarsa ya ce, "Malam, wai ba za ka fito ba ne? Ka ga fa mai girma kwamishina ya iso. Yanzu nan za a ɗaura maka aure ka tabbata miji ga Ni'imatullahi Ahmad Sidi na iya." Ya faɗa lokaci ɗaya yana leƙa kansa a cikin gaban motar. Ya fi minti 10 bai ɗago ba kuma bai yi magana ba. Haisam ne ya gyara tsayuwa yana faɗin, "Kaga kaftin, zo mu je kawai, rabu da shi. Kila bai da ra'ayin isa cikin masallacin ne. Mu mu je kawai saboda mu mutunta abokantaka da kuma zaman tare." Ya faɗa daidai lokacin da suka fito daga motar dukkaninsu. Mazaje ne dogaye majiya ƙarfi. Kallon farko idan ka yi musu za ka fahimci tsantsar ilimi da wayewa ya ratsa su. Kyawawa ne ajin farko, da ka kalle su sai ka ƙara kallon su saboda yadda suka ɗau wanka cikin wani uban yadi mai ruwan ƙasa, wanda yanayin yadda yake yarari kadai ya isa ya faɗa maka sai da aka tada kai aka iya mallakarsa. Kafafunsa duka sanye suke da wani brown ɗin takalmi na fatar damisa, a yayin da kansu ke sanye da hula zanna bukar, kuma dukkaninsu dressing iri ɗaya ne a jikinsu. Idan ka hange su daga nesa kamar wata daren 11 saboda yadda suke haskawa. Ganin da gaske suke ba su jira cewarsa ba sun fara cikin masallacin domin saura ɗan mintoci a ɗaura auren. 'Yan jarida daga nesa suka hango su domin sojoji sun yi musu katanga tsakaninsu. To, soja babu wargi dole suka yi gefe. Cikin wani takama da aji ya sanya tattausan hannunsa mai cike da gargasa, wanda ke ɗaure da wani royal agogo mai kyawu da yarari. Ya buɗe murfin motar ya zaro kafarsa wacce ta kasance fara ce tas, amma tana da launin ja. Kafar tasa tana sanye cikin wani uban sarrafaffen takalmi brown color na fatar damusa shi ma. Kafar tasa ita ma tana cike ne da gargasa domin gashi nan yayi kwance lub da shi. Dogon mutum ne ƙaƙƙarfa mai yalwa da faɗin ƙirji da girman jiki kamar ingarma, kuma fari ne tas mai launin ja, hancinsa har baka yake, mai zagaye da wani baƙin saje wanda ke ƙara masa kwarjini da haiba. Ƙwayar idanunsa tamkar wanda aka ɗiga masa diamond saboda yadda yake wani haskawa. Yana da manyan idanuwa matsakaita wanda idan ya limshe su sai ka zata yayi ƙarewa gashin idanunsa don ko wata mace albarka. Bakinsa ɗan ƙarami ne cas-cas wanda ke ɗauke da wasu jajayen laɓa masu kyau da burgewa. Kansa yana naɗe ne da wani murɗaɗɗen baƙin gashi kamar wanda ya yi ƙari.
Ko fuskarsa ba dan yana yawan askewa ba, akwai ƙananan gashi da suka yi masa kwance. Shi ma ɗin sanye yake da yadi mai ruwan ƙasa irin na abokansa. Hatta ɗinkinsa iri ɗaya ne, sai dai shi har da babbar riga. Hular kansa ma irin tasu ce. Sai dai shi yadda kayan ya karɓe shi daban ne da su. Kana kallonsa za ka fahimci mai ƙarfi ne shi. Saboda yadda dantsansa ke iya yawo a jikinsa har ana iya ganin su. Kana kallon fuskarsa za ka fahimci yana da muskilanci da wani irin takama, yana kuma da jan aji. A yanayin yadda yake wasu abubuwansa sai ka ɗauka wani basarake ne, saboda komai cikin isa da iko yake yin sa. Ba ka iya haɗa ido da shi saboda yana da bala'in kwarjini. Babu wanda ya taɓa kallon tsabar idonsa na tsawon minti 5 saboda baiwa ce Allah ya yi masa. Mutane da dama ba sa iya kallon cikin idanunsa saboda yadda kwarjininsa yake tasiri a cikin zukatan mutane. Kaftin Aliyu Abdul Nasir Tambar Buzu kenan, kuma kwamandan yaƙi wanda ke jagorantar bataliyoyin sojoji kashi-kashi zuwa filin daga ko wani kwantar da tarzoma, wanda ko a fagen fama makiya tsoronsa suke yi. Matashin sojan ƙasa ne wanda ke aiki a barikin Kaduna. Ko abokan aikinsa sun san wane ne Aliyu Tambar Buzu saboda ƙwazonsa wurin aikinsa, ko manyan sama suna shakkarsa tare da jinjina masa, domin kafurkuninsu babu na biyunsa a jajircewa da nuna jarumta. Sai da ya wani jingina da ƙofar motar sannan ya ɗan saki fuskarsa ya fara takawa cikin takunan nasa na isa da takama. Sojojin da ke ƙarƙashinsa sai ƙoƙarin kare shi suke yi har ya samu nasarar shiga cikin masallacin. Kusa da Haisam ya zauna, wanda ke zaune kusa da Jabir, gefensa kuma Malam Lawal Bature ne. Sannan daga bisani Kawu Bala ne daga gefensa shi ma a cikin shigar kayan alfarma. An matso domin fara gudanar da ɗaurin aure. Ƙani ga kwamishina ya kira kwamishinan gefe suka ɗan yi wasu maganganu. Tunda Kawu Bala ya ga haka sai ya sha jinin jikinsa. Yana fata wannan karan kada a yi musu gagarumin wulaƙanci da za su kasa mantawa da shi. Suna dawowa sai ƙani ga kwamishina ya kalli Kawu Bala ya ce, "Ina waliyan ango? Su matso kusa a ɗaura aure," ya faɗa yana kallonsa ba tare da ya wani tunani ba. Kawu Bala ya matsa yana faɗin, "Gani, ai ina ga ba sai ka tambaya ba, tunda ko neman auren a wajen ka na nemar wa Aliyu," ya faɗa shi ma kai tsaye. Buɗar bakinsa sai cewa yayi, "Waliyin ango fa nace, ma'ana waliyi daga dangin mahaifinsa, ba wai kai ba." Gaba ɗaya Kawu Bala ji yayi yawun bakinsa ya kafe. Da yake maganar ba da ƙarfi ake yin ta ba, su Aliyu da ke gefe ba su wani ji ba, su a zatansu ana gudanar da ɗaurin aure ne. Kawu Bala ya kalli Malam Lawan sannan ya ce, "Eh to, ai mun faɗa muku dangin mahaifinsa ba sa kusa, shi yasa muka gudanar da komai." Kwamishina ya murmusa sannan ya ce, "Bala Shehu Akarami shine cikakken sunanka ko? Kuma ai kai ne kwamishinar yaɗa labarai na jihar Kaduna. Kuma kai yaya kake ga mahaifiyar Aliyu? Tunda kuka gudanar da neman aure babu wani daga dangin baban yaron. Ya tabbata kenan da gaske ba shi da uba ballanta na asali." A razane Kawu Bala ya ce, "Haba ranka ya daɗe, wani irin magana ne haka ba shi da uba? Kana nufin daga sama kenan ya faɗo? Kaga mu bar wannan maganar, a ɗaura auren kawai, alabashi idan an gama sai mu yi magana," ya faɗa cikin alamar roƙo. Ƙani ga kwamishina ya ce, "Sam wannan magana ba mai yiwuwa ba ce, ba za mu ba da auren ɗiyarmu ga bara gurbi ba, matuƙar wani daga cikin ahalin mahaifinsa bai zo ba, an fasa ɗaura auren, kowa ya watse. Ai sai waje ya kaure da hayaniya, tawagar Kawu Bala suna ta maganganu. Malam Lawal ya riƙe kafaɗar Bala alamar lallashi. Kawu Bala ya kalli kwamishina ya ce, "Kar ka yi haka ranka ya daɗe, ka duba girman jama'ar da ka tara, da wanda ni na tara, da kuma wanda shi yaron ya tara. Ka bari a ɗaura auren, na yi maka alƙawari, ko ma menene daga baya sai mu yi magana. Don Allah na roƙe ka," ya faɗa har da haɗa hannu. Amma sai kwamishina ya girgiza kai ya miƙe. Limami da ke zaune yana faɗin, "Subhanallah, wai me ke faruwa ne? Kada ku bari shaiɗan ya yi tasiri a kanku mana, ya hana ku ƙulla alkhairi mana." Amma ina, tuni kwamishina da ƙaninsa da nasu tawagar sun fice daga masallacin. Kawu Bala ya bi su da kallo kamar ya zub da ƙwalla. Babu wacce yake tunani a ransa sai Suwaiba, ya za ta ji idan ta samu wannan mummunan labari? Ai shi ta Aliyu mai sauƙi ne ma. Tuni su Jabir da ke zaune suka fara fahimtar abin da ke faruwa. Tun lokacin da su kwamishina suka miƙe, a razana Haisam ke kallon Aliyu, wanda ya yi masa ƙure yana kallon sa. Sannan cikin wata murya mai cike da aman tashin hankali ya ce, "Haisam, me ke faruwa ne? Da fatan dai ba abin da nake ji bane ko?" Ya faɗa yana kafe shi da idanu. Bai samu zarafin bashi amsa ba, Kawu Bala ya kalli Jabir ya ce, "Ku sanar da jama'a an fasa ɗaurin aure, kowa ya kama gabansa." Zuciyar Aliyu ce ta buga da ƙarfi, ya kafe Kawu da idanu. Kafin ya yi magana, Malam Lawal Bature ya ce, "A'a Bala, ba za a yi saurin sanar da haka ba. Duk wanda yake ƙoƙarin tona ma wani asiri, Allah ba zai bar shi ba. Yanzu za a ɗaura ma Aliyu aure a nan wajen insha Allah.
Dukkaninsu ido suka saka mai kafin Kawu Bala ya ce, "To da wa Lawal, kana ganin fa wulaƙancin da suka yi mana." Malam Lawal yana kallon Aliyu kai tsaye ya ce, "Da Azima za a ɗaura auren idan ka yarda, saboda babu daɗi a tara wannan jama'ar kuma a ce musu an fasa ɗauran aure, hakan bai dace ba." Zurf Kawu Bala ya miƙe kafin ya damƙo hannun Lawal yana faɗin, "Ku zauna mu dawo," ya faɗa yana kallon Jabir. Ficewa suka yi zuwa ƙofar masallacin, nan suka ga yadda rabin mutanen suka watse, amma wasu sun tsaya sai sun ga kwal'uwar daka. Gefe guda kuwa Kawu Bala ne ya ja shi, sannan ya ciro wayarsa yana faɗin, "Bari na kira Suwaiba," ya faɗa a daidai lokacin da yake kiranta. A ɓangare guda kuwa biki yayi biki, gida babu masaka tsinke. Tana zaune Madina ta shigo da waya a hannunta tana faɗin, "Goggo, gashi Daddy ne ke kiranki." Karɓa goggo ta yi tana faɗin, "Ƙila an ɗaura auren ne. Kai Allah na gode maka, Gadanga ya zama magidanci a yau," ta faɗa tana dariya. Lokaci ɗaya tana ɗaukar kiran da faɗin, "Assalamu alaikum yaya." Daga can ɓangaren ya amsa mata da faɗin, "Suwaiba." Yadda ya kira sunan nata ne sai da gabanta ya faɗi. Ta amsa bakinta na rawa sannan ta ce, "Lafiya kuwa yaya? Ko wani abin ne ya samu Gadanga?" Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ci gaba da zayyana mata abin da ya faru. Cikin sauri ya ce, "Za a ɗaura masa aure ne da Azima ɗiyar Malam Lawal yanzu. Ku ɗaura yaya yanzun nan, don Allah ku ɗaura," ta faɗa cikin kuka sannan ta ci gaba da cewa, "Ni ɗana ba shege ba ne, yana da tarbiyyar da ɗiyarsu ba ta da shi. Ku gudanar da komai, haka Allah ya rubuta." Tana gama faɗin haka ta katse wayar tana share ƙwalla. Ba su tsaya ɓata lokaci ba suka koma cikin masallaci suka yi magana da limami. Cikin minti kaɗan Kawu Bala ya fito da sadaki ya miƙa wa liman yana faɗin, "Kai wa Azima walici kawai." Ba ɓata lokaci aka ce a matso za a ɗaura aure. Kafin ka ce me tuna ka ɗaura auren Kaftin Aliyu Abdul Nasir Tambari Buzu da Azima Lawal Bature akan sadaki mafi daraja. Nan da nan maroƙa suka fara shaidawa suna faɗin, "Allah kenan baya tsallake abin da ya rubuta." Ɗaurin aure dai ya canja, maimakon Ni'imatullah yanzu Azima ce mai sa'a domin ita ce ta kasance mata ga ɗan matashin soja. "Allah kenan, komai ya faru da saninka kuma da izininka," suke faɗa suna shela. Tuni waje ya hautsi ne, kowa tambaya fal cikinsa tun lokacin da tawagar kwamishina suka wuce ba tare da an ɗaura auren ba. Kaftin Aliyu da ya mutuwar zaune kansa a duke har aka gama ɗaurin auren bai ɗago ba, sai Jabir ne ya riƙo kafaɗarsa yana faɗin, "Kaftin, ka yi haƙuri kawai." Bai ƙarasa ba ya ɗago kansa, idanunsa sun canja kala, jijiyoyin kansa sun fito ruɗu-ruɗu, ya ce, "Sun ce ba za su bani ba ko? Bani da uba kamar yadda suke faɗi ko?" Ya faɗa kamar zai kifa ƙasa saboda yadda ƙirjinsa ke harbawa. Bai ƙara magana ba ya miƙe da sassarfa ya fice daga masallacin. Da hanzari Haisam da Jabir suka rufa masa baya. Yana fitowa 'yan jarida suka yi masa ca suna watsa masa tambayoyi wanda suke ƙara tunzura shi. Ai yana ɗago kansa ya daka musu tsawa yana faɗin, "Dalla ku matsa daga gurina," ya faɗa a fusace yana buga ƙafa kamar a filin daga. Kamar mazari haka suka yi baya suna rawar jiki. Sojojin da ke wajen da hanzari suka kame. Ko kallon su bai yi ba ya nufi motar da suka zo da ita ya faɗa cikinta. Ko kafin su Haisam su ƙaraso ya ja ta ya fice daga wajen da wani mahaukacin gudu. Dafe kai Jabir yayi yana faɗin, "Inna lillahi, kada fa Aliyu ya kashe kansa. Idan ya yi irin wannan fushin fa sai Allah." Haisam ya ramke hannuwansa duka a ƙirji yana faɗin, "Allah kawai ya kiyaye, amma ina tsoron fushin Aliyu gaskiya." Juyawa suka yi suka koma cikin wajen suna gaisawa da bakin da suka tara. Haka su ma suka hau Bala cikin farin ciki da murna suke gaisawa da mutane suna yi musu godiya kamar babu abin da ya faru. 'Yan jaridu kam tuni Haisam ya sallame su tunda ba za su samu abin da suke so ba. Cikin wani irin fushi yake driving ɗin, Allah ne kawai ya kai shi gida lafiya. Da wani banzan taka birki ya faka motar a ƙofar gidansu da ke cike da jama'a 'yan biki. Cikin fushi da wani ƙarfi ya ture murfin motar ya fito ya fara taku zuwa cikin gidan. Jama'ar da ke wajen suka bi shi da kallo. Azima da ke ƙoƙarin fitowa za ta koma gida bata ma kalli gabanta ba sai ji ta yi an yi baya da ita an mai da ita zauren gidan. Cikin tsoro ta buɗe baki za ta yanka ihu, ya raka mata tsawa ya ce, "Dalla ki mana shiru." Ya faɗa yana zare mata ido. Jin muryarsa ya sa jikinta ya fara rawa. Buɗe ido ta yi tana bin sa da kallon yadda naman jikinsa ke ɗagawa. Ai sai Azima ta ji wani irin fitsari na neman kubuce mata. Saboda tsoro cikin tsawa ya ce, "Ina gwaggo take?" Da ƙyar bakinta na rawa ta ce, "Tana ɗakinta." Ta faɗa wasu hawaye suka zubo mata. Sakinta yayi bayan ya tura ta gefe ya wuce kamar kububuwa. Saura kaɗan ta faɗi ta bugi bango sannan ta tsaya da ƙafarta. Tana ganin ya wuce ta rantuma da gudu ta fice daga gidan. Tana sauke ajiyar zuciya domin daman duk duniya babu wanda take tsoro irin yaya kaftan. Shiko yana shiga gida aka yi masa ca ana faɗin, "Ga angon Ni'imatullahi nan ga danga ƙosar yaƙi. Ba gaba da gaba ba ko ta bayan sai gwarzo."
Wani haushi ne ya tokare shi, bai iya tanka musu ba. Ya fara ɗakin yana faɗin, "Gwaggo, gwaggo." Gwaggo da ke cikin ɗakin ta yo falo tana faɗin, "Gani Gadanga, lafiyar ka kake min wannan kira haka?" Ta faɗa idanuwanta sun kaɗa alamar ta sha kuka. Bai yi wata wata ba, kawai ya zube a gabanta yana faɗin, "Dan Allah gwaggo, dan Allah ki faɗa min wane ne ni, da gaske ni ɗin shege ne, ba ni da uba? Gwaggo, dan Allah ki faɗa min ko ta haramtacciyar hanya kika same ni ne?" Ai cikin daka tsawa gwaggo ta ce, "Ka yi min shiru, Aliyu." Shi ko kallonta kawai yake yi, ya ga yadda ruwan hawa yake zuba a idanuwanta. Sannan ta ci gaba da cewa, "Ka tashi ka fice ka bani waje," ta faɗa tana nuna masa ƙofa. Tsam yayi yana kallon gwaggo, sannan ya ce, "Amma gwaggo." Ta sake katse shi da cewa, "Ka fice min da gani na ce ko, Aliyu?" Ta faɗa cikin wani irin fushi. Bai yi gaddama ba, ya miƙe tsam yana wani mazari. Sannan ya kalli gwaggo kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa. Kawai ya kaɗa kai ya fice daga ɗakin, ya faɗa nasa ɗakin. Bayan ya rufo ɗakin, yana ji kamar ya ɗauki gidan nan a kansa ya dinga yawo da shi, saboda yadda wata zuciya tare da ƙarfi ke zuwar masa lokaci ɗaya. Mutane ne suka yi tsoro suna kallon su. Share hawayenta gwaggo ta yi, sannan ta ce, "A ci gaba da shagalin biki, babu komai," ta faɗa sannan ta koma cikin ɗaki. Madina da Mardiya suka kalli juna suna fatan Allah ya sa dai lafiya. Ramatu kuwa da ɗiyarta, wato shalelanta Aziza, suka kalli juna cikin sanyin gulma, amma babu dama. Ramatu ce ke ta kunshe dariyarta tana maɗiyarta ta sigina da ido, suna kallon ɗakin da gwaggo ta shiga suna dariya ƙasa-ƙasa. To fa mai sauraro, kun ji yadda abin yake. Na tabbatar zuwa wannan lokaci kanku ya ɗaure ko? Na san kuna son ku san wai shin me ke faruwa ne da Aliyu Gadanga. A gefe guda za a ɗaura auren Ni'imatullah da Aliyu Gadanga, amma kuma aure ya fasu. Gashi an ɗaura auren Aliyu Gadanga da Azima. A gefe guda kuma ga wata can Aziza tana gefe ita da uwarta suna dariya. Anya a cikin wannan littafin babu cakwakiya kuwa? Ku biyo mu a shiri na gaba domin jin wayaya al'amarin nan yake. Sunana Zainab Mai Agogo nake cewa na bar ku lafiya.
Muradin zuciya, shirin White Blood ita ce take.